Tashar al'umma a bar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Na yi matuƙar mamaki, sai dai na yi farin cikin cewa hakan zai zama silar da zan samu auren Subai'a a rayuwata. Wanda ban sani ba ashe matsala zan jefa kaina. Cike da farin ciki na amince mata. Da fari ta so na kasance tare da Ummita har mijinta ya dawo. Sai dai na ji tsoron hakan don ban san me hakan zai jawo. Na gwammaci gara idan mijin baya gida. Yana kawowa nan ya yi shiru yana duban Ma'aruf da kumburarren idanunsa da bai iya gane kowa. Ma'aruf ya numfasa kana ya ce, Allah sarki, shi yasa ake son bincike idan matsala irin haka ya faru. Yanzu da zuciya ta ɗebe shi ya saki matarsa, dawa gari yawa ya kenan. Wace ce wannan matar? Dan sam zuciyarsa bata kawo masa Suhaima bace. Ban san ta ba, hasali ma ranar na so maganinta, amma idan na ganta zan gane ta. Ma'aruf ya haɗe hannuwansa ya rufe fuskar shi da shi. DPO ya ba da umarnin a maida shi. Za mu ci gaba da bincike insha Allah. Za a gano ko wace ce take da sanya hannu. Ma'aruf ya miƙe wa tare da miƙa wa DPO hannu. Na gode kuma na yaba da ƙoƙarinku. Don Allah a gaggauta binciko min ko wace ce. Sannan ni ma ta ɓangare na zan ci gaba da bincike. Suka yi sallama ya wuce. Lokacin da labarin abin da ya faru ya iske Hajiya Rahama kamar su zuba ruwa a ƙasa don daɗi. Rawa ta kama yi, ita kuma Zulaihat har da birgima a ƙasa. Suka fara cashewa domin nuna murnarsu. Suka yi wa gidan daren makiya bayan sun gama waya da Suhaima. Har yamma suna tare suna taya juna murna. Barin Suhaima da burinta ya cika, makiyarta za ta bar mata gida. Kallon juna suke suna sheƙe dariya suna maimaita abin da ya faru. Suhaima ta tashi haɗe da sheƙewa da wata mahaukaciyar dariya. Yayarmu, Allah ya miki albarka, Allah ya barki da ya umma, daga ke babu ƙari a gidansa, ke da shi muddin rai mutuka raba. Haka ke ma Anti Zulai, yanzu bancin ina da ban san yadda rayuwa za ta kasance da ni a gidan nan ba. Ku ne gatana, maganin kukana, kun taimaka kowane hanya tarwatsa rayuwar wannan annamimiyar yarinya, na raba ta da Ma'aruf bari na har abada. Ta sake matsowa kusa da Hajiya Rahama, yayarmu, don Allah sauran a yi masa aikin da zai manta da ita a rayuwarsa. Don da alamun fa yana son ta da yawa. Kin ga mutumin nan da ya ba mu asirin zubar da cikin nan, dole mu sake riƙe shi hannu biyu. Zan koma masa ya yi min aikin da zan mallake Ma'aruf gaba ɗaya, na raba shi da kowa nashi, mu yi rayuwa daga ni sai shi. Kar ki damu, ko bai miki aikin da kika mallake shi ba, shi ɗin naki ne har abada, saboda babu wata macen da za ta ji daɗin rayuwar aure da shi bayan ki. Kin fi ƙarfin ki zauna da kishiya, dole ne kowace irin kishiya ce ta fita ta bar miki gidanki. Ko babu asiri akwai shiri iri-iri da makircin da za mu gama da rayuwar kishiya. Suka sa dariya, ni babu abin da ya bani dariya, ya wanke min zuciya kamar yadda ya haukace saboda ganin Hafiz a bidiyo. Ke kin ga hauka? Kamar ya kama su tare, wannan da kama su tare yayi sai ya haukace. Shi kuma Hafiz wawa kai ɗan giya yi ba wallahi. Shi a tunaninsa taimaka masa bai san amfani muka yi da shi, wawa huhu lahu kawai. In ji cewar Zulai. Bar shege, mu ina ruwan tunda kwalliya ta biya kuɗin sabulu, komai Ma'aruf ɗin zai masa can ta matse mun. Idan ma ya yi kuskuren dawowa da ita gidan nan, wallahi da ƙato zai iske su tare a saman ruwan cikinta. Ai ko da mutuwa zai yi, wannan mai shegen kishin tsiyan bare ma ba za ta dawo. Kin ga yadda na dinga masa rarrashin munafurci? Ina ba shi haƙuri yana nuna sam ya gama zama da ita. Suhaima ta ƙarasa magana ta kamo hannun Hajiya Rahama. Yayarmu, kin san wani abu? Hajiya Rahama ta girgiza mata kai, sai kin faɗa. Dangin mu sun fara tsoro don ɗazu da na je gidan ita wacce ƴar iskar anti maganganu ta dinga zuba kamar wata sabon shiga. Good, barta a mahaukaci don babu abin da za ta iya. Mun riga da mun sha gaban dan ma shi ɗan iskan mijin naki aiki baya shigarsa, da sun ga kuɗi sun ce kashi ne. Daga Zulaihat har Hajiya Rahama tsorawa Suhaima ido suka yi saboda ganin yadda ta ɗauki lokaci ɗaya jikinta ya kama rawa. A tare suka yi saurin juyowa bayan su. Ma'aruf suka gani tsaye yana duban Suhaima, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Gaba ɗaya jikinsu ya kama rawa. Kallo ɗaya za ka musu ka tabbatar da tsantsar rashin gaskiyar da ke tattare da su. A natse ya ƙaraso tsakiyar falon ya tsaya ƙiƙam kamar wani jami'in tsaro yana bin su da wani mugun take hancin cikinsu ya soma kaɗawa. Wani irin bugawa zuciyoyinsu ke yi da matsanancin ƙarfi. Lokaci ɗaya hankalinsu ya yi masifar tashi, jikinsu ne ya ci gaba da rawa, gaba ɗaya sun riga da sun sadaukar wa kansu ya gama jin maganganunsu. Cikin zuciyarsu babu abin da suke sai Allah wadai da kaifin harshensu.
Me yasa ba su shiga ɗakin Suhaima sun kulle kansu a ciki ba don gujewa ɓacin rana? Ganin yadda yanayinsu ya sauya da ganinsa ya sa ya ɗan saki murmushin ƙarfin hali kan fuskarsa tare da gyara tsayuwarsa. Still idanun shi na kansu, ya kasa ɗauke su daga kallon su. Muryarsa a raunane ya ce, "Sannunku, ashe ku ne a gidan?" Ya faɗa yana tsare su da manyan idanun shi masu matuƙar firgitarwa. Mu ne, yanzu ma muke shirin wucewa. Oke, ya jikin Hajiyar? Nan nauyin ajiyar zuciya suka sauke da ƙarfi a tare suka haɗa baki. Ai ta ji sauƙi sosai. Cikin yanayi na jarumta Hajiya Rahama ta ci gaba da magana. Ashe kuma abin da ya faru kenan. Na me kenan? Ya yi mata tambayar ido cikin ido yana kallonta. Wani irin bugawa zuciyarta ta yi da matsanancin ƙarfi, hankalinta ya yi bala'in tashi da jin irin amsar da ya bata. Da ƙyar ta sake buɗe bakinta cike da tsoro da fargaba. Na yarinyar nan Ummita, wallahi na tausaya mata matuƙa. Ƙara haƙuri don Allah. Ka san zama da mu sai ana haƙuri, sannan ka yi bincike a ko don darajar dangantakar da ke tsakaninku, kar a zo zumunci ya yi rauni. Ai an wuce wannan bincike kuma ana kan yi, don sai na ga ƙarshen wanda yake da sa hannu a cikin lamarin gidana. Ya ƙarasa magana yana ɗan lamshe ido tare da kallon Suhaima. Ya aka yi ne na ga duk kin yi wani iri, kin rikice kamar mara gaskiya, ko akwai damuwa ne? Ta miƙe da sauri tana waskewa, jikinta na rawa, ta isa gurinsa ta tsaya kusa da shi. Zuciyarta na harbawa da sauri-sauri. Babu komai Habibi, da ciwon kai na shigo gidan nan shi yasa ganni wani iri. Sannu da zuwa, ai na ɗauka sai zuwa dare zaka dawo. Ta yi maganar tana amsar jakar hannunsa. Bai ce da ita uffan ba, ya sakar mata ya raba ta gefenta ya nufi hanyar ɗakinsa. Zuciyarsa na ƙuna da tuttuƙin baƙin ciki. Ta biyo bayansa da sauri tana addu'a Allah ya sa bai ji tattaunawarsu ba. Ta ajiye jakar a inda ya saba ajiyewa, sannan ta shiga bayi ta haɗa masa ruwan wanka. Ta fito a lokacin da ya soma cire kayan jikinsa. Ta tsaya a bayansa ta soma ƙoƙarin taya sa cire kayan. Bai hana ta ba, haka zalika bai ce mata uffan ba har ta gama. Ya saura daga shi sai boxer da singlet. Ta miƙo masa farin towel, a shiga wanka, bari na je na sallame su yayarmu. Kai kawai ya gyaɗa mata ya shige bayi, ita kuma ta dawo inda suke. Tsaye ya yi a cikin bayi yana kallon keken madubin da ke makale a jikin bango. Yana kallon kyakkyawar surar jikinsa. Tunani ya shiga yi sosai akan abin da ke faruwa. Wani irin zafi tsakiyar kanshi ke masa da zuciyarsa. Ya ɗauki kwaf ya tara ruwa. Ya ɗauki kwaf ya tara ruwa yana tsiyayawa a kan shi ko zai dawo daidai. Yayin da ƙwaƙwalwarsa ke sake buɗewa yana adana wasu muhimman abubuwa a cikinsu. Kanshi ya dafe da hannunsa ɗaya saboda tsananin tashin hankali. Da sauri ta ƙaraso inda suke zaune. Yayarmu, me kika fahimta game da Ma'aruf? Kamar ya ji mu fa. Girgiza kai Hajiya Rahama tai tana sauke wani wahalallen numfashi. Kana ta ja hannunta, zo mu shiga cikin ɗakin. Ban san irin haka Suhaima. Suka nufi ɗakinta, suna shiga Suhaima ta rufo ƙofar ɗaki tana sakin labule ta fuskance su. Kina da gigicewa Suhaima. Bana tunanin ya ji maganar wannan mai shegen zuciyar tsiya. Ai da ya ji da dole za mu ga alama. Ki saki jikinki, kar ki bari ya fahimci ba mu da gaskiya. Suhaima ta sauke numfashi da ƙyar ta ce, baki ce da ƙirjina ke lugudan bugawa ba. Allah ya rufa min asiri. Ya dai rufa mana. Da ya ji maganganun ban san abin da zai yi ba. Ta ina za mu fara? Ban san inda za mu ɓoye a cikin gidan nan. In ji cewar Zulaihat. Bai ji ba, kuma bana addu'ar ranar da zai ji da kunnuwansa. Gaba ɗayansu suka yi shiru. Hankalin Hajiya Rahama a matuƙar tashi ta ce, kun san wani abu? Suka girgiza mata kansu a tare da zuba mata idanunsu. Dole mu san yadda za mu yi da Hafiz akan wannan matsalar kafin binciken Ma'aruf ya hau kansa. Wannan gaskiya ne yayarmu. Tsabar gigicewa ma na manta maganar da ya yi a falo. Kamar cewa ana bincike ko? Ji cewar Suhaima. Haka ya faɗa. Wani irin abu Suhaima ta ji ya ciki zuciyarta. Ta yi saurin dafa gurin, gabanta na faɗuwa. Yanzu ya za mu yayarmu? Tsoronsa ya sake shigarta. Kar ki damu, babu abin da zai faru. Babu matsalar da zan bari kunno kai muddin ina numfashi a duniya. Zan yi komai don na kuɓutar da mu gaba ɗaya. Shiru suka yi gaba ɗaya suna kallonta. Kwantar da hankalinki Hajiya Rahama. Ta sake furtawa Suhaima. Yayarmu, wallahi tsoro nake ji. Na san halin Ma'aruf ba shi da kyau gurin rashin mutunci. Oh my goodness. Suhaima, ki fahimci irin zafi da raɗaɗin da za mu ji idan wani abu ya faru da ki. Bana tunanin Ma'aruf ya ji tattaunawar. Ki natsu, zan ji da komai. Zan sa ɗauke wa Hafiz komai nashi. A yi nisa da shi na tsawon shekaru. Ta yadda idan an samu nasarar ganin sa zai musu amfanin komai ba. Tana gama faɗar haka ta kalli Zulaihat. Kin ga, tashi mu kama gaban mu sai wani jikon. A tare suka fito suna wa kansu dariyar ruɗewar da suka yi. Ta yi masu rakiya har zuwa haraban gida. Sai da ta ga fitar su sannan ta dawo tana saisaita natsuwa.
Cike da natsuwa ta shiga ɗakinsa, kai ka ce ba ita ce tantiriyar da ke ɗaukar darasin makirci ba. Tana shiga ta hango su zaune yana tunani, alamar yana cikin damuwa. Ta samu guri ta zauna kusa da shi tana dafa kafaɗarsa. Ya ki dawowa, ya ki ɗagowa ya kalle ta. Don Allah ka yi haƙuri, komai zai wuce, amma kana ganin idan aka tsananta bincike ba za a sake binciko abin da zai ɗaga maka hankali ba. Ya ɗago ya kalle ta da idanun shi da suka kaɗa suka yi jajis zuwa lokacin. Ya ɗago ya kalle ta da idanun shi, ya ɗago ya kalle ta da idanun shi da suka kaɗa suka yi ja zuwa lokacin. Kwata-kwata ya rasa abin da zai ce mata. Ya miƙe tsaye yana kallon kanshi a madubin miro. Komai zai faru, sai dai ya faru, amma sai an nemo wanda ke saka hannu a cikin lamarin nan. Bai juyo ya kalle ta ba duk da tana tsaye a bayansa. Gaba ɗaya tsoron ta ya sake fitowa fili. Ta san halinsa, maye ne akan abin da ya sa gaba. Tun da ya nace akan sai an binciko wanda ke da saka hannu, tabbas ta san za a nemo. Ya ja tsaki yana barin gurin ya ƙarasa wardrobe ɗinsa yana sauke wani wahalallen numfashi. Jallabiya ya ɗauko baƙi ya saka, ya dawo ya raɓa ta gefenta, ya hau kan gadon ya kwanta. Ya ramsa idanun shi gam haɗe da yin filo da hannuwansa. Jiki a matuƙar sanyaye ta matso kusa da shi na kai hannunta kan shi. Baccin la'asar. Ana son damu, ƙwaƙwalwa tana buƙatar hutu. Ya kawar da kansa gefe yana furzar da iska mai zafi. Ta miƙe tsam idanunta na kan shi, kallon saƙon biyu ta yi masa sannan ta nufi ƙofar fita daga ɗakin. Ya buɗe idanun shi yana binta. Tun da ya shigo ɗakin bai fita ba sai goshin magariba ya yi alwala ya fita zuwa masallaci. Ba shi ya dawo gidan ba sai wurin 9. Da daddare suna zaune a dining table, Suhaima ta sha jinin jiki sai saboda tsura mata idon da Ma'aruf ya yana kallon ta. Ta ta kalle shi gabanta na faɗuwa. Daga ita har Ma'aruf kallon juna suke. Bai yi ƙoƙarin sanyawa cikinsa komai ba, ita kaɗai yake. Ita ma babu wani abincin kirki da ta ci sai tsakura da ta tana kallon sa ya ɗauki kwaf ya haɗa kofi. Take ta nake fuska, gani zaune za ka haɗa kofi da kanka, ni me amfani na kenan. Kar ki damu, ki ci abincinki kawai. Yana gama sha ya miƙe ya shige ɗakinsa. Ta biyo sa duk jikinta a sanyaye, hankalinta a matuƙar tashi. Kwanciya ta yi a bayansa, zuciyarta cike da matsanancin tsoro. Shi ma baya ya juya mata, ya yi shiru yana tunani, gaba ɗaya bacci ya ƙaurace wa idanunsu. Tunaninta duk ya ƙare akan son sanin abin da ya sauya shi. Ta san dai yana cikin damuwa abin da ya faru, amma ko da safe ai lafiya suka rabu. Kuma ta san da ya ji tattaunawarsu da 'yan uwanta ba zai ɓoye, dole zai yi magana. Washe gari ya tashi da wuri ya shirya ya bar gidan. Bar zuciyarta da wasu wasi. Ƙarfe 10:15 Ummita ta farka bakinta ɗauke da salati. Ta tashi zaune tana kallon ɗakin, motsinta ya tadda shi, ya tashi yana gyara mata sumar kanta da ya baje. Kallonsa ta yi da mamaki a saman fuskarta, shi ma kallonta ya yi haɗe da sakar mata kasalallen murmushi. Ya shafa gefen fuskarta zuwa wuya, sannan ya matso ta sosai yana busa mata iskar bakinsa. Lamshe idanunta ta yi cikin sanyayyen muryarta ta ce, "Beta." Tana ƙoƙarin ja da baya. Lamshe idanuwansa ya tare da jinjina kai, ya sake matsowa zuwa inda take. Ya ɗaura kanshi a saman cinyoyinta, mamakinsa ya sa ta kasa magana. Lokaci zuwa lokaci yake rikidewa yana canzawa. Rasa dalilin canjawarsa, ko dai ya gano gaskiyar bata aikata laifin da yake zarginta da shi ba ne. Allah ka sa gaskiya ta bayyana. Bata gama dogon tunaninta ba, ta ji ya riƙo hannunta cikin nashi, yana kallon zarazaran yatsun hannunta. Kafin daga baya ya fara shafawa a hankali. Take tsigar jikinta suka miƙe yar. Ta tsira masa idanunta tana kallonsa. Ya buɗe bakinsa ya zura fingers ɗinta cikin bakinsa ya hau tsotsa yana shafa gashinta. Kusan minti 10 ya ɗauka yana tsotsar fingers ɗinta. Sannan ya maida hannunsa yana shafa cikinta da ke lafe. Yana kallonta cikin wani irin yanayi na galabaita. Ya buɗe bakinsa da ƙyar. Na yi kuskure ƙauna. Daga yanzu ba za ki sake fuskantar wata matsala a tare da ni ba. Ki mun uzuri, ba kowane mutum zai ga abin da na gani ya iya kawar da zuciyarsa. Dole ne a matsayina na mijinki na ji babu daɗi a rai. Wallahi ina da tsananin kishi a kai. Ke kanki da zan yi shiru akan matsalar ba tare da na nuna fushina ba. Za ki ji babu daɗi. Za ki ɗauka baki da matsayi a zuciyata ne. Za ma ki iya tunanin ko ba na son ki. Ina son abin da za ki haifa. I love you with all my heart. Zara hannunsa ta yi cikin nata tana fesar da iska. Ta ɗago kanta a hankali suka haɗa ido. Ya kashe mata idonsa ɗaya ya tashi ya kai hannunsa kan ƙafafunta. Yana mammatsa mata, yana faɗa mata kalamai masu sanyi. Ya salam baba, ba dai har yanzu kana gidan nan, maza tashi ka wuce aiki.
Babu inda zani mama, bar ni haka, zuciyata na cike da matsanancin tsoro da firgici. Ya faɗi haka yana ɗauke hannunsa daga kan ƙafafunta, sai lokacin ta sauke wadataccen numfashi. Ni dai ka tashi ka wuce gida. Ka wani zauna kamar wani bawanta? Barni kawai mama, ai sai mace ta cika mace sannan namiji zai iya zama bawanta. Ko ƙarya ne ƙauna? Ta yi shiru tana ɗan cizon lips ɗinta. Ya kamo hannunta cikin nashi ya sarƙe yana shafa. Ni dai ka ji abin da na ce maka, ka tashi ka tafi aiki. Ta faɗa a daidai lokacin da Ummita ta sauko daga kan gadon ta shiga bayi, mama ta biyo bayanta. Ya zauna shiru yana tunani. Ruwan zafi mama ta haɗa mata ta zaunar da ita, rantsa idanunta ta yi saboda zafin da ya ratsa ta. Sai da tabbatar da ruwan zafin ya shige ta sosai sannan ta bata umarnin tashi. Ta sake haɗa mata wani ruwan zafin ta yi wanka. Mama, Ummita ta kira sunanta, da aka yi mama na? Jinin ya tsaya tun jiya. Mama ta yi shiru ta ƙi cewa komai don kusan ta fi su jin zafin fitar cikin. Ummita ta fito ɗaure da towel, a tunaninta Ma'aruf ya tafi. Sai ganin shi ta yi zaune, ya miƙe ya taro ta ya rungumo ta jikinsa yana mata son. Ta matsa baya da sauri saboda jin motsin fitowar mama. Mama ta wuce su tana cewa sai ka haɗa mata ti tunda ba za ka wuce ba. Tana fita ya ɗauke ta ya maida ta kan gado. Bayan ya ɗauko mata kayan da za ta canza, ya fita ya haɗo mata ti mai kauri da zafi, ya dawo ɗakin, yana shigowa ya ƙaraso inda take kwance. Ya ɗago ta da ƙyar ta yarda ya bata ta sha tana hararsa. Kar ki damu, duk zan wanke laifina ta hanyar dawowa bawanki. Rabin kwaf ta sha ta kawar da bakinta. Ya janyo ledar magungunanta ya buɗe ya ciro ya ɓalla ya bata ta sha. Kwanciya ta yi, shi ma ya kwanta ya janyo ta jikin shi. Ta tashi da sauri ta zauna tana dubansa tana yatsuna fuska. Ka tashi ka tafi aiki mana. Ta yi maganar cike da shagwaba. Ya kai hannunsa ya janyo ta ya manna ta a ƙirjin shi. Yana kwaikwayon maganar ta. Kar ki damu, kasancewa ta da ke ya fi zuwa na aiki muhimmanci. Ya sama ƙoƙarin lulluɓe su. Mu yi bacci ƙauna. Ni fa ba bacci zan yi ba. Na gaji da bacci. To mu kwanta mu ji ɗumin juna. Gaskiya a'a, ban yarda ba, ka tashi ka wuce kawai. Ba za ni ba, ko dole sai na tafi aiki. Jikin Ummita a sanyaye ta sauko, zuciyarta na bugawa. Da ƙarfi ya fisgo ta ya matse ta gam a jikinsa ya kai bakinsa cikin kunninta. Ba na son abin da kike yi. Ya buɗe bakinsa da niyyar sake magana aka buɗe ƙofar ɗakin, a tare suka kallo ƙofar ɗakin. Anti ce tsaye, inna lillahi, baba, me haka? Ya lumshe mata idanun shi. Ke kuma shine kika wani manne masa yar daɗi son miji? Kin sa nan da nan kin ɗauki ciki. Maza tashi ka fita. Haba anti, kin san fa ba ma haka dai. Mu fara daga yau, amma wallahi sai ka tashi ka fita. Dole ya sauko ba dan ya so ba sai dan anti ta rantse. Kasa ƙeyarsa ta yi gaba har sai da ya fita ya bar ɗakin. Daren ranar daga mama har Hajiya Umma babu wacce ta rantsa, suna zaune suna kai wa Allah kukansu. Hatta Abba shi ma ba a bar shi a baya ba, yana tsaye akan daddumar sallah. Bayan ya idar ya ɗaga hannuwansa sama. Ya Allah ka kare min yarana, ka tsare min su. Ya Allah kada ka sa wani mugu ya cutar min da su. Allah ka ga halin da ɗiyata Subai'a take ciki. Allah ka fi mu sanin komai. Allah ka gaggauta bayyana gaskiya. Allah ka ba wa mahaifiyata lafiya da sauran marasa lafiya waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu. Ya shafa ya ci gaba da lazimi. Bincike ake sosai, sai dai har lokacin babu wani ci gaba da aka samu ta ɓangaren wanda yake da sa hannu. Ma'aruf da mahaifin Hafiz da ƙanin mahaifinsa zaune a ofis ɗin DPO. Shiru suna kallon Hafiz wanda zuwa lokacin kumburin idanun shi ya saɓe, yana iya gane kowa. Haƙuri ƙanin mahaifin Hafiz yake ba wa Ma'aruf. Yaro ka yi haƙuri, mun san ɗanmu ya yi ganganci da kuskuren shiga gidanka. Ina tabbatar maka a halin yanzu da ya san inda da ta sa shi wannan ɗanyen aikin da ya daɗe da bayyana ta. Shi kansa ya fara mu ma muna ƙoƙari mu ga an kama kowace ce. Dan ta yi amfani da girman san da yake yi wa yarinyar ta yi amfani da shi. Dan Allah ka yi haƙuri, ba ma son maganar ta je kotu. Ka taimaka, shi kaɗai Allah ya bamu. Ma'aruf ya sauke numfashi yana fitar da iska mai zafi sannan ya ciro wayarsa daga gaban aljihunsa. Ya shiga galari ɗinsa ya dubo wani hoto ya miƙa wa Hafiz wayar. Hannun Hafiz na rawa ya amsa ya duba. Wannan matar ce ta saka ka aiki? Shiru Hafiz ya yi yana kallon hoton, ƙwaƙwalwarsa na caji wurin tunani. Ba ita ba ce, amma tabbas suna matuƙar kama da matar da ta saka ni aiki. Ya yi magana a zuciyarsa. Ya shiru Ma'aruf ya yi magana a tsanake. Ita ce wacce ta saka ka aiki? Ya sake tambayarsa a karo na biyu. Girgiza masa kai ya yi.
Cike da matsanancin faɗuwar gaba ya shiga motsa bakinsa. Yana son yin magana akan cewa suna kama da matar, amma ya kasa lanƙwasa harshensa. Kawai sai hawaye sharri suka shiga gangaro masa, wanda take mahaifinsa ya shiga goge nashi hawaye. Idanun shi na kan tilan ɗansa, tausayin mahaifin Hafiz ya kama Ma'aruf. Sai dai duk da haka ba zai ɗaga ƙafa ba. Ya dubi Hafiz sosai sannan ya kalli DPO. A ci gaba da riƙe shi har sanda zai dawo hankalinsa ya gane waɗanda suka saka shi aikin. Yana gama faɗar haka ya miƙe ya kama gabansa, yana mamakin abin da ya sa Hafiz ya kasa faɗar gaskiya. Mahaifin Hafiz ya shiga tashin hankali matuƙa, ya dinga turo wa Ma'aruf manyan mutane daban-daban domin ba shi haƙuri kashe kes. Shi kuwa Ma'aruf ya rantse sai Hafiz ya yi magana da bakinsa. Yayin da harshen Hafiz ya rikice, duk sanda za a zo akan maganar sai kuka da karyar da kai. Gaba ɗaya an rasa gane kansa, har polis suka fara tunanin ko ya samu taɓin hankali ne. Ba tare da ɓata lokaci ba aka nufi asibiti da shi. Iya bincike an yi, sai dai likitoci sun tabbatar da lafiyar ƙwaƙwalwarsa lau. Cikin kwanakin san Ma'aruf bai samu zama a gida da ofis, kullum yana gurin ma'aikata. Gaba ɗaya Suhaima ta rasa gane kanshi, yana tsaye a ɗakinsa yana duba wasu muhimman bayanai. Ta shigo saɗaf saɗaf, bai ji motsin shigowarta ba sai tsayuwarta a bayansa ya da hucin numfashinta. Ya ɗan jiyo ya kalle ta, ya ɗauke kanshi ya ci gaba da duba fayil ɗin hannunsa. Habibi, ta kira sunansa a raunane. Ya jiyo gaba ɗaya yana fuskantar ta ba tare da ya amsa ba. Sai dai ta fahimci ita yake sauraro. Gaba ɗaya ka canza Habibi. Tunda Ummita ta bar gidan nan na rasa fahimtar ka, ƙaurace min a shimfiɗa. Ka daina cin abinci, ka daina duk wata mu'amala da ni. Ka taimaka wa zuciyar da ke tsananin son, ina tsananin son ka da buƙatar kulawarka. Na san kina so na kuma za ki iya yin komai a kaina, ko ba haka ba? Ya yi magana yana ajiye fayil ɗin hannunsa, ya ɗauki wani. Haka ne, zan iya yin komai a kanka kamar yadda na san kai ma za ka iya yin komai a kaina. Jin abin da ta faɗa ya sa ya zauna yana ci gaba da aikinsa. Ta zauna kusa da shi, ina ji a jikina kamar na yi maka laifi. Ya jiyo inda take zaune tare da tsura mata idanun shi. Sai da ya saƙon 2 sannan ya ce, idan kin min laifi zan faɗa miki, idan kuma har jikinki na baki kin min laifi a tafi a haka. Ya ƙarasa magana yana fuskar da iska mai zafi a fuskarta, haɗe da miƙewa tsaye. Ita ma ta miƙe da sauri ta tsaya gabansa. Ya tabbata dai na yi maka laifi, don Allah ka faɗa min abin da na yi maka don gaba na kiyaye. Matsa na wuce, ina da abubuwan yi. Idanunta ta lamshe ba tare da ta sake furta masa komai ba, ta matsa gefe guda tana kallon sa. Zuciyarta cike da mamaki. A natse ya wuce ta gefenta yana raɓe jikinsa don baya son abin da zai sake haɗa gangan jikinsu. Shiru ta yi kafin daga baya ta fito cikin sauri ta nufi ɗakinta. Ta kira lambar Hajiya Rahama, tana ɗauka ta fashe mata da kuka. Tana koro mata yadda suka yi da Ma'aruf. Kina da matsala wallahi. Mutum bai fito ya nuna miki komai ba. Ke me naki na damuwa? Ina da tabbacin da ya san shirinmu da tunin ya fahimtar da ki. Kwantar da hankalinki. Yanzu haka ana aiki ne akan Hafiz. Dan na samu labarin an kama shi, yana hannun ma'aikata. Sai dai ina tabbatar miki babu abin da zai faru. Ƙarshe kai maganar kotu. Rashin ƙwaƙƙwarar hujja da shaidu zai sa kes ɗin ya mutu. Murus, kin ga mun yi win, gobe ya sake biye wa soyayya. Ke kuma yadda bai faɗa miki komai ba, ki rabu da ɗan iska. Ki share shege ki ci gaba da rayuwarki. Ko za ki kashe kanki a kansa ne? Ki mana hasara. Bari na faɗa miki, da hauka ake maganin hauka. Share sa, tunda shi asiri bai aiki a jikinsa, kissa ma ko an yi masa bai san an yi ba. Move off your life, Joe. Nan Hajiya Rahama ta shiga kwantar mata da hankali har ta dawo daidai suka ci gaba da tattaunawa. Tun daga nesa Ma'aruf ya hango ɗaya daga cikin polis ɗin da ke kes ɗin Hafiz mai gadin gidansa. A hankali yake takowa inda suke zaune da yake yana iya jiyo sautin polis. Yana magana da mai gadi, Malam Kamilu. Oga Umar ya kira sunansa. Na'am ranka ya daɗe. Barka da yamma. Ya kake Malam Kamilu, ya aiki? Lafiya ranka ya daɗe. Sunana SP Umar kamar yadda ka gani a rubuce. Na zo domin mu tattauna wani abu ne mai muhimmanci da kai. Insha Allahu baka da matsala da ni muddin na sani zan faɗi gaskiya. Ko zan iya sanin dalilin da yasa kake barin mutane daban-daban suke shigowa gidan nan? Tambaya ta ɗaure masa kai cike da mamaki ya ce, mutane daban-daban ranka shi daɗe, gaskiya babu mutanen da ke shigowa, wala mace wala namiji. Idan har kuma suna shigowa sai dai idan shigo da su ake. Kake tunanin yake shigo da su? Eh to, akwai wata mota da ke zuwa gidan nan, yayar matan mai gidan nan, amma a sani na babu masu shigo, barin ma wancan ɓangaren babu masu zuwa gurin ya nuna part ɗin Ummita. Kuma babu mai aiken ka siyan wani abu a cikin matan gidan? Gaskiya babu wacce ta taɓa aike tunda ta zo gidan nan, aiki na iya gates ne kuma bana wuce haka.
Shikenan, na gode. Ya miƙe a daidai lokacin da Ma'aruf ya ƙaraso ya miƙa wa Oga Umar hannu. Suka fita zuwa wajen gidan suna magana ƙasa ƙasa. Suka isa gaban motar Oga Umar. Suka shiga tare suka bar unguwar. Daga police station kai tsaye masallaci ya nufi. Bayan sallar isha'i ya shigo part ɗin mama domin ganin abar ƙaunarsa. Ya da ƙofar ɗakin ya ji ta a kulle gam. Ya ƙwanƙwasa daga cikin ɗakin ta ce, "Waye?" "Buɗe, ni ne. Me zan maka? Don Allah bana son damu." Ta faɗa tana gyara kwanciyarta. Shiru yana kallon ƙofar, ya lura zuwan da yake bata wani sakewa da shi. Shi ma ya saki ran shi, me yasa ba za ta sauko ba ci gaba da rayuwarsu. Mama na zaune a gefen Abba yana cin abinci a falonsa, yayin da ɓangare guda yana sauraron ta cikin gamsuwa da irin binciken da ake yi. Ba zan yarda Ummita ta koma gidan baba ba sai an gama bincike ko an gano gaskiya. Shine nake buƙatar ka bani goyon baya. Duk da shi kansa baba bai nuna damuwarsa akan ta koma ba. Wannan shawara ce mai kyau don nema abin da yake raina kenan. Sallamar da yayi ya dakatar da su. A tare suka mai da idanunsu a kan shi cike da girmamawa ya ƙara. Ya zauna a gabansu ya lankwashe ƙafafunsa. Abba ya ce, "Ya aka yi babana, da magana ne?" "Abba, ina tunanin jibi zan yi tafiya zuwa Cross River. Ina da meeting zuwa Wednesday. Zan dawo, na san lokacin 'yan sanda sun gama bincike. Zan so a yi komai ina nan." Masha Allah. Allah ya yi wa rayuwa albarka. Kula gabansa ya tura masa ta abinci, duk kara alamun baka cin abinci. Har ya soma ci dan ya ci yayi yaya da na matarsa. Ma'aruf bai ɗago ya kalli mama ba, ya soma cin abincin. Ban fa yadda ka ci ba, sai lokacin ya ɗago ya kalle ta yana karyar da rabu da ita, kaji yaro na, ka ci daga abincin da babanka ya ci ya rage. Ni dai babu ruwana, idan ya ci ka san yadda zai yi da na matarsa. Dan Allah mama daina faɗar haka, sai na ga kamar kina fushi da ni ne har yanzu. Sai wurin ƙarfe 10 ya koma gida, a kwance ya tarar da ita tana kallo. Sallamarsa ta sanya ta miƙewa da sauri ta miƙe. Ya wuce ta shige ɗakinsa, yana shiga ya soma haɗa kayansa, ƙaramar jakar matafiya. Ta shigo tana kallonsa, "Me kake yi haka Habibi? Ina za kake shirya kaya?" "Tafiya zan yi, ko akwai damuwa ne?" "Tafiya za ka yi shine ba za ka faɗa min ba sai kawai na ga kana haɗa kaya?" Haka abin ya zo. Kai hannu za ta taya shi ya dakatar da ita yana ci gaba da shirinsa. Ya gama ya zuge zip ya yi kwanciyarsa. "Na ka maka abinci?" "No," ya faɗa a taƙaice. Ta juya jikinta a sanyaye ta shiga jan ƙafa tana tunanin abin da ta yi masa. Washe gari jirgin ƙarfe 6 ya bi zuwa Cross River, yayin da Suhaima ta tashi tun 7 ta haɗa masa break. Duk da ta san ba zai ci ba, sai dai tana murɗe handling ɗin ƙofar ta jigam a kulle. Ta juyo zuwa ɗakinta, can ta yi tunanin zuwa gurin Hajiya Rahama. Haɗa wanka ta shirya cikin riga da skirt ta nufi gidan Hajiya Rahama, hankalinta a tashe da ganin Suhaima. A daidai lokacin ta ƙaraso gurinta. "Lafiya na ganki a daidai wannan lokacin?" "Lafiyan nan dai da sauƙi, gaba ɗaya komai ya kwaɓe min, Ma'aruf ya canza min, gashi na rasa dalili, yanzu ma tafiya yayi kika gani. Wannan miji naki akwai ɗan tusa, gashi aiki baya cin irinsu, har a ce a san abin yi. Mu ajiye maganar sa, sauƙi ne. Ya ake ciki da wannan matar tasa? Ya sake ta ko kuwa suna tare har yanzu?" "Suna tare wallahi, ni abin ma ya fara damuna ya ishe ni." "Matsalar ki kenan, ke komai sai an koya miki kamar ba mace ba. Zaman me kike yi? Ki je gidansu ɗaga mata hankali ta yadda da kanta za ta buƙaci saki daga hannunsa. Kina nan zaune sake da baki yana zuwa yana rage zafi da ita." Magana ki fa gaskiya yayar mu, matsala ta kenan Ummita. Muddin tana duniya ba ni da farin ciki. Bari na je gidan yanzu. Ta miƙe ta nufi gidansu, ta ci sa'ar mama bata nan. Parts ɗin. Ta ci sa'a mama bata parts ɗin, tana ɓangaren Hajiya Inna bata abinci da magani. Kai tsaye ta nufi ɗakin Ummita, tana zaune ganin Suhaima a kanta ya sa ta yi wata irin zabura ta miƙe. "Me haka zaki shigo mutane ɗaki babu sallama kamar wata arniya?" Wata mahaukaciyar dariya ta yi tana nuna ta. "Ki ajiye ni a ko'ina kike so zan zauna muddin zan ga rayuwarki cikin ƙunci. Zaman gida dole, ina tabbatar miki sai dai ki tabbata a wannan ɗaki. Ba dai a gidan mu ba, sannu mai yayar mayu mai mugun hali ta Allah ba take ba. Kina tunanin duk abin da kike ban sani ba? Na sani. Na san komai da kike yi akan cikina, sai dai da sannu Allah zai man maganin ki. Abin da kika sani ne zan sake tuna miki yanzu. Ni Suhaima ne ce nan na turo ki daga saman bene. Kika gangaro kika faɗi saman cikinki na farko, kika yi naƙudar dole saboda tsananin ƙiyayyar da nake miki. Na sani, sai dai meye ribar ki a yanzu? Baki ma ji kunya ba? Har kina iya faɗa da bakinki saboda jahilci? Wallahi kina cikin bala'i da fushin Ubangiji. Ina tausaya rayuwarki saboda ƙarshen ki ba zai yi kyau ba. Ina guje miki tsince-tsince a bola kafin mutuwar. Enough, ke ce za ki yi tsince-tsince a bola ba ni ba, kuma ni ce nan da kaina zan tabbatar da hakan. Tabbas zan baki mamaki. Ina tsaye a kanki da kuma taimakon 'yan uwana. Ummita ta yi shiru tana dubanta cike da mamaki. "Oh, kina mamaki ne? Ki daina mamaki saboda yanzu aka soma wasan.
Dan ban yi komai ba tukunna, tunda har yanzu ban haukata ki, ban raba ki da gidan Ma'aruf ba. Ina faɗa miki ne saboda babu abin da zaki iya yi, kuma muddin baki fita rayuwar mijina ba, rayuwarki za ta dawo a bar tausayi. Na daɗe ina faɗa miki ki bar rayuwar Ma'aruf. Na baki dama kin kasa fahimta. Ki saurare ni da kyau. Idan za ki ɗauki cikinsa sau 100, ni nan Suhaima zan zubar da shi sau 100 kuma na zauna lafiya. Idan kin gwammaci ƙarasa rayuwarki cikin ƙunci da bala'in rayuwa, ci gaba da rayuwa da abin da na fi so a duniya. Ina ɓoye miki ko ni wace ce. Sai na ga ɓoyewa ba shi da wani amfani. Gara ki san ko ni ɗin wace ce. Ki san cewa gaba da gabanta ba a kishi da irinmu. Kishi da zuri'ar mu tashin hankali ne. Masifa ce ga duk abin da zan miki. Babu wani mahaluki a duniyan nan da zai sani ko zai yarda. Ganin dama na ne na bari mutane su sani. Sannan ganin dama na ne na rufe musu baki ruf su gagara sani. Ta ƙarasa maganar tana rufe hannuwanta guri ɗaya. Wani irin kallo Ummita ke mata mai tattare da tsananin tsoro da firgici. Mutum kamar aljana? Kina son ci gaba da sanin abubuwa a kaina? Ta yi mata tambayar tana zagaye ta, hatta ciwon Hajiya Inna ni ce nan silar komai. Duk da mahaifiyarki na so ta dawo a bar tausayi, ba wannan rikitacciyar tsohuwar mai bala'in tsiya ba. Kina son sanin wani abu bayan shi? Sai mata tambayar tana murmushin mugunta. Ina da abubuwan da zan yi na ruguza rayuwarki da rayuwar mahaifiyarki. Take a jikin Ummita ya kama rawa jin ta ambaci mahaifiyarta. Zan iya komai kuma a lokacin da na so. Don haka ki hanzarin fita rayuwata da ta mijina, duniyata. Ke ma tsautsayi ne aurenki. Dan da ni Ma'aruf ya fara aure, da duk runtsi da masifa da jaraba ta iyayen ba su isa su aura masa ke ba. Akan Ma'aruf zan iya ɗaukar ran kowa. Ina da ƙwaƙwalwar shirya komai ko da babu wata a ƙasa. Ki gaggauta fita rayuwarsa. Idan ba haka ba zan kashe mahaifiyarki a banza kuma akan idanunki. A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudu. Ni Jidda Bagudu nake cewa kasance da ni a shiri na gaba.